Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace na marubuciya Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labaranmu a kan lokaci. Sannan ka ba su nambanta tare da adres ɗinta, ya yi maganar ba tare da ya juyo ba. Jamsi ce ya gurfana a gaban Amjad, fuskarta ta yi jajir tsabar bugun da ta sha a hannun mutanen Amjad. Sunkuyowa ya yi kusa da fuskarta, "Ke a tunaninki za ki ɓoye maganina ne? Ke a tunaninki za ki tsira ga hukuncina ne? Tabbas kin shirya ma karɓan duk wani hukunci da zan miki. Tabbas baki san ko ni wane ne ba, but yanzu zan fayyace miki ko ni ɗin waye." Hannu ya miƙa wa ɗaya daga cikin yaransa, ya saka mishi wata aska irin na masu yanka kafet mai shegen kaifi. Ido ya ma yaran, a take biyu daga ciki suka taho kusa da Jamsi. Ɗaya ya riƙe kanta ya yi baya da shi fuskarta yana kallon sama. Ɗayan kuma ya riƙe wuyanta. Yarinya, naki wasa ne, ina ga daga kaina kin baro sake sharri ma matar wani. Cikin zafin nama Amjad ya kawo wuƙar daidai fuskar Jamsi zai fara mata aiki. Girgiza kanta take yi don ba bakin magana, an toshe da salatif. Hawaye ne yake ta ambaliya a fuskar Jamsi. Baki Amjad ya mele tare da jan wuƙar a fuskarta ya zana mata. Wani irin raɗaɗi ne ya ziyarci ƙoƙon kan Jamsi, take ta sake zafafan fitsari a jikinta. Amjad bai sarara mata ba sanda ya zane mata fuska tas da zanen Yarabawa. Sannan ya matsa gefe, ruwa yaronsa ya watsa ma Jamsi a fuska domin ta farfaɗo daga suman da ta yi. A firgice ta farka daga suman wucin gadin da ta yi. Fashewa da kuka ta yi duk da muryarta baya fitowa, amma hakan bai hana ta kuka ba. Hannu ya miƙa ma yaronsa da ya bashi aska, askan ɗazu, yanzu ma shi ya miƙo ma Amjad. Wani ƙullin leda fari kuncewa Amjad ya yi ya nuna ma Jamsi ya ce, "Da gani na san kin san meye wannan, in kuma baki sani ba yanzu za ki sani." Nufo ta yayi yana mai kunce ledar, kai take girgizawa alamar ba da haƙuri. "No, kar fa ki damu, wannan ba komai bane illa gishiri. Zan shafa miki ne a gurin don yayi saurin warkewa, yanda za ki fi jin daɗin zuwa sharri ma ma'aurata." Wani irin sandarewa Jamsi ta yi lokacin da ta ji Amjad ya manna mata gishirin a gun da ya zana mata wuƙan. Karkarwa kawai jikinta yake yi, idon nan ya yi jajir don azaba da raɗaɗi da fuskarta take mata. Matsawa ya sake yi bayan ya gama manna mata gishirin a zanen Yarabawan da ya mata. "Ku tuɓe min ita tas, kar ku bar ta da komai a jikinta illa pant." Bayan sun gama ya dube ta ya ce, "Wa ya biya ki ya ce ki ma matana wannan aikin?" Ɗaye salatif ɗin bakinta ya yi da ƙarfi yanda za ta ji zafi. Cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Please Amjad, ka min afuwa, wallahi babu wanda ya sa ni." "Wato kina son ki ce min ra'ayin kanki ne yin hakan kenan?" Kanta ta ɗaga. "Ki buɗe min baki ki min magana ko sai na ci ubanki da wani azaban." Ya yi magana a tsawace don shi ganin kukanta ma daɗa tuno masa da irin kukan da bebin shi ta yi take yi, don haka yake ƙara jin ransa ya ɓaci sosai. "Wallahi Amjad, ba wanda ya sa ni, ni ce na yi haka don ka sake ta ta bar ƙawata ita kaɗai a gidanka, don ba ni son abin da zai ɓata mata rai. Kai kuma ka fi son Kubra, shi ne na yi hakan don ka ji ka tsane ta. Don ko Rumana ma ba ta san na yi hakan ba." Duban yaron da yake ɗaukar hoto yayi ya ce, "Za ka iya fara aikinka yanzu." Ya koma gefe yana kallon su, tare da bata umarnin irin style ɗin da dan so yake yi in za a haɗa hoton ya ba da kala, yanda zai ja hankalin mai kallo. Kala 10 cif aka yi, sannan ya ce, "Ina so ki bani pic ɗin babban mutum a wayarki, don na san ba za ki rasa mu'amala da manya ba." Kuka ta sa tana mai haɗa hannayenta biyu guri ɗaya. "Amjad, na tuba. Na bi ka na bi Allah, wallahi in ka min haka sai sun kashe ni. Don Allah ka bar ni, hakan ma da ka min.
Zai sa na nutsu na daina, wallahi na yi da nadama, don Allah ka yi haƙuri. Ganin za ta ɓata masa lokaci ya sa yaronsa ya bincika mishi jakanta. Wayar ya ciro ya miƙa ma Amjad, bai karɓa ba ya ce ba ta ta sa password ta buɗe. In ta buɗe ta fara goge hoton da ta sa aka ma Kubra, sai ka karɓa ka bincika mana mu gani. Sunayen manyan da ya ga hotonsu a wayar ya fara gaya ma Amjad. Murmushi Amjad ya yi tare da karɓan wayan, ya tsaida foto guda ɗaya tare da miƙa ma yaron da yake haɗa foto. Ya ce, "Ka min aiki da wannan." Ido yaron ya fitar waje don ganin hoton wanda za a haɗa da na Jamsi. Jinjina girman abin yake yi da tabbatar da lallai Amjad zai haɗa babban bom a cikin garin Bauchi. Ya ce a ranshi, "Ashe Jamsi kin taɓo tsuliyar dodo, mai fidda ke sai Allah." Ɗaukar hoton ya yi ya tura a laptop ɗin shi, ya miƙa ma Amjad wayar. Sannan ya miƙa mata wayar ya ce, "Ina so kafin ya fara aiki ki yi masa transfer ɗin 300K yanzu." Ya juya ya ce ma yaron, "Ka gaya mata account number da za ta tura kuɗin." Yaron mai haɗa hoto jiki na mazari ya gaya mata number account ɗin. Ba a jima ba kuwa sai ga ƙarar shigowar saƙo a wayarsa. Duban Amjad ya ce, "Kuɗin sun shigo." Kai ya ɗaga ya ce, "Kuɗin aikinka kenan, don ita ce za ta biya ka dama. Sannan ina ja maka kunne da ka guji aikata mummunan abu, domin shi sharri ɗan aike ne, a sannu zai dawo maka wataran." "Na gode, yallaɓai." Bai jima ba ya kammala aikin da Amjad ya sanya shi. Juyo da laptop ɗin ya yi ma Amjad yana nuna mishi aikin. Murmushin gefen fuska Amjad ya yi ya ce, "Ga new SIM card ka sanya, ina son kowace kafa na social media ka tura tare da wannan rubutun yanzu. Sannan ga wata namba zan baka ka tura ma masu namba duk abin da ka yi aikin su yanzu." Dorina Amjad ya ciro sai maiƙon man gyaɗa take yi, ya ce ma yaransa, "Ku miƙe min ita." Tana turjewa tana komai suka miƙe ta. Wasu suka kama hannayenta, wasu suka kama ƙafafuwanta. Dorinar ya shiga tsala mata tana ihu tana roƙonsa, amma sam Amjad baya don har yanzu bai ji ya huce da abin da ta ma bebin shi ba na haɗa abar da ya fi ƙauna tare da wani ƙato. Sai da ya ga jini yana fita a ɗuwawunta sannan ya sarara ya ce, "So nake yi a kwanakin nan ki kasa moruwa. Wannan nawa ne, saura ki saurari abin da za ki ji a nan gaba. Don na tabbata yanzu haka an baza neman ki a garin nan." Tattara yaransa ya yi suka yi waje, ya dubi yaron shagon foton ya ce, "Za ka iya tafiya, na gama da kai." "Na gode yallaɓai, Allah ya ji ƙan mahaifa. Kuma don Allah ina ƙara baka haƙuri, wallahi ba da so na aka yi haka ba, ka yafe min. Sanin hakan da na yi ne ya sa na ƙyale ka, amma da ya tabbata son abin duniya ne ya ja ka ka aikata hakan, hmm." Ya kaɗa kai ba tare da ya ƙarasa ba ya ce, "Za ka iya wucewa, mu za mu shige." Dafa hannu Mom ta yi, "Kubra, ya kamata ki sassauta ma kanki hakan nan. Ki fawwala wa Allah komai. Duk wanda ya hakan dan ganin ya ƙulla miki sharri, insha Allahu kanshi abin zai koma. Ki yi haƙuri, kar ki sanar da gidanku, ki bar komai ma Amjad. Zai yi bincike akan hakan, dan ma Alhaji baya gari. Dubi yanda duk kika zabge a kwanakin nan, dan ko abincin kirki baki ci daughter. Ki sani fa yanzu ba ke ɗaya ba ne, dole za ki na daurewa kike cin wani abun ko yaya ne." Ƙas ƙas kake jin ƙaran cingom ɗinta, duk ya bi ya cika falon da ƙara. Sallama ya shigo cikin falon. Kallon Rumana ya yi ya ga sai taunar cingom take. Ga shigar da ta saba yi a koyaushe na ɗamammun dogayen riga wanda suke bayyana tsamurewan jikinta. Ga kiɗa na tashi tana rausaya kanta hankali kwance. Shige ta yi ba tare da ya ce mata komai ba, don ita ya kamata ta mai sannu da zuwa ba shi ba. Haurawa sama ya yi don rage kayan jikinsa. Harara Rumana ta bi bayansa da shi tare da cewa, "Munafikin banza, munafikin wofi. Haka za ku ƙaraci iyayenku ku dawo gidan nan. Wai ku makirci, ka ɗauki matar so ba ta jin daɗi an kai ta ma uwar miji." Tsaki ta sake ja tare da gyara zamanta tana kaɗa leg ɗinta. Duk da ba ta jin daɗin jikinta, amma baya hana ta jin haushin in ta tuno Kubra ba ta gidan.
Bata tashi daga gurin ba har Amjad ya yi wanka ya sauya kayan jikinsa zuwa na shan iska ya fito falo. Dubanta yayi ya dubi kan dining ya ga ba alamar kular abinci a kai. Zama yayi a ɗaya daga cikin kujerun falon ya ciro wayarsa yana dannawa. "Ina abinci na?" Ya yi maganar ba tare da ya dubi inda take ba. A yatsune Rumana ta dube shi, "Ban yi ba, ni ma da ƙyar na dafa ma kaina indomie." Kai Amjad ya kaɗa tare da sake tamke fuska alamar ba wasa a al'amarin. "Na baki nan da 5 minutes, ki tabbatar kin sama min abin da zan ci. Kuma in har kika min jagwalgwalan ki, to ki kwan da shirin tas sai kin cinye, stupid girl. A hakan ne kike iƙirarin kina son miji? Wannan 'yar indomie sauƙaƙƙa baki iya dafawa ba, kuma da yake sam baki da kunya kin iya buɗe baki ki ce ma mutum baki iya ba, ke ko kunya baki ji? Ki duba dai ki gani, a girme kin girmi Kubura amma ta fi ki sanin yadda za ta tafiyar da miji, ta ba shi kulawar da ya dace, ke kuwa ko ɗan sannu da dawowa baki san ki tari mutum da shi ba, kin wani laƙuye a jikin kujera sai ka ce wata tsumma. Gara ki taimaki kanki ki gyara, in ba haka ba ban ga ta yanda kike da mamora ba. A gadon ba daɗi kike da shi ba, dan girkin ma da za a ce kin sace zuciyar mijin da shi in kin yi ma ba daɗi yake yi ba, bare fasali. A kyawun sura ma mutum sai dai a yi manage. Da ma kin zo da mutuntakanki ne gidan aurenki, maybe ki yi daraja a idona. To wallahi gara ki nema ma kanki mafita tun lokaci bai ƙure miki ba." Ya ƙarashe maganar da jan tsaki. Wani irin baƙin ciki ne ya tushe ma Rumana a ƙahon ƙirjinta, tare da wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata a kan fuskarta. Bata damu da ta share ba don ta san tabbas duk abin da Amjad ya faɗa a game da ita gaskiya ne. Amma gaya matan da yake yi a gabanta tana ganin kamar cin fuska ne hakan. Tashi ta yi ba tare da ta kula shi ba ta nufi kicin don ba ta jin magana yau. Tsayuwa ta yi tana nazarin me za ta girka mishi wanda zai yi dama-dama. Ganin ba ta da wani abin da ta iya sai indomie, shi ne take da tabbacin zai iya ci. Kan dining ta ajiye mishi tare da ruwa da duk wani abin da zai buƙata, sannan ta dawo gurin da yake. "Na gama." "Ok," abin da ya ce tare da ci gaba da danna wayar shi. Sai zuwa can ya miƙe ya nufi kan dining. Zama Rumana ta yi a yanda ta tashi tare da ci gaba da kallonta. Tunda ya zauna a kan kujerar dining bai motsa ba, sai ido da ya tsira. Ganin ba ta da niyyar tasowa ta zuba mishi ne ya sa shi cewa, "In ba za ki zuba min ba ki zo ki kwashe kayanki. Komai sai an gaya miki yanda za ki yi." Jiki ba kuzari ta nufi dining ta buɗe ta zuba mishi tare da tsiyaya mishi fresh milk a cup, ta juya ta koma gurin zamanta. Tsaki ya ja ya ɗauki wani cup ɗin ya tsiyaya ruwa a ciki. Indomin ya kalla ya taɓa baki ya yi bismillah ya fara ci. Bai wani ci da yawa ba ya ture daga gaban shi don wanda ya ci ma daurewa kawai ya yi ba wai don daɗi ba. Fresh milk ɗin ya sha sosai don ta gusar masa da yunwan da yake ji. Sanda ya ji cikin shi ya yi mishi daidai sannan ya miƙe ya yi sama. Bai jima a ɗakin shi ba ya fito. Ya zauna a falo, channel ya canza, suna zaune suna kallo. Ƙarar maganar TV ne kawai ke aiki a falon don yau tun tashin Rumana take jin wani iri. Zaune suke suna kallon labaran ƙarfe 7 a tashar BATV. Hoton da aka hasko a allon TV shi ya firgita Rumana, ta miƙe tsaye jikinta yana mata ƙyarma, hannunta a kan TV ta kasa magana, idonta na tsakanin Amjad da TV, ta ma kasa tsayar da shi guri ɗaya. Kafaɗa Amjad ya ɗaga tare da miƙewa ya ficewar shi zuwa cikin gidansu. Direct falon Mom ya nufa, ya zo daidai sashin Hajiya suka yi kicibis da ita ta fito a ruɗe. Bata ma lura da Amjad ba ta nufi sashin Mom. A falon Hajiya ta iske mu ni da Satira da Mom mun yi turko-turko muna kallon TV da suke labarai. Salatin Hajiya ne ya dawo mana da hankalinmu gare ta. Ta ce, "Oh duniya, ina za ki da mu yanzu? Shi wannan abu da me ya kama fi sabilillahi?" Mom ta ce, "Abun kam babu daɗin ji bare gani, sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shigowar Amjad ne ya sa Hajiya mai da hankalinta kan shi ta ce, "Amjadu, shin ka ga abin da na gani kuwa ni Fatu?"
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta samu guri ta zauna. Amjad ne ya canza channel ɗin zuwa Sunna TV. Ya ƙaraso kusa da ni ya cire min hannuna da na yi tagumi da shi. Ban son yawan damuwan nan da kike yi, ai komai ya zo ƙarshe don na gama da komai. Saura su karɓi nasu tashin hankalin. Ina mai tabbatar miki duk wanda ya miki sharrin nan yanzu haka shi ma nashi a tashe yake. Dan na gama da komai. Ido na tsira mishi kamar mai son gaskata abin da ya ce. Murmushi ya min tare da lakuce min hanci. Sunkuyar da kai na yi don ganin abin da ya min, sannan ya zauna dab da ni, jikinmu yana haɗe da na juna. Shi ko kunyar su Mom baya ji. Matsawa na yi daga kusa da shi. Ya kamo min hannu tare da jawo ni jikinsa yana cewa, "Mom, kin ga baby ko?" Harara ta wurgo mishi daga inda take tsaye. Wai son me yasa baka da kunya ne? Duk ka bi ka takura min yarinya ta. Da tana zaune ƙalau amma daga zuwanka zaka dame ta. Oya tashi ka bamu waje mu ji da abin da yake faruwa. Wani irin ƙugi cikin Rumana ya yi tare da ƙullewa. Ba shiri ta garzaya toilet don rage cikinta da ya dame ta da murɗawa. Tana zaune a kan toilet tana rusa kuka. Sanato Nazir da Jamsi, aminiyarta da duk duniya ba ta da kamarta in ka ɗauke iyayenta, sannan ga aminin mahaifinta wanda duk duniya babu wanda ya aminta da shi, shine mutum na farko da ya fara lalata ta tun tana 'yar 13 years yake lalata da ita, kuma duk duniya babu mutumin da mahaifinta ya amince da shi sama da Sanata Nazir. Kai, impossible, ba gaskiya ba ne hakan. Sam ba zai faru ba, tabbas in ya kasance gaskiya to ya tabbata ni ma ina da cutar HIV. Kamar yadda aka nuna maganin da suke amfani da shi a TV. Kuka ne ya ci ƙarfinta tare da wani irin tsoro. Miƙewa ta yi ba tare da ta yi tsarki ba, ta nufi ƙofar fita. Har ta murɗe handle ɗin ƙofar ta tuna ba ta yi tsarkin kashin da ta yi ba. Ta juyo ta yi sama-sama, ba wai don ya fita ba, don damuwar da yake tattare da ita ba zai bari ta gane wani irin tsarki ta yi ba. Wai ni son baka ga me muka gani ba ne? Na ga kai ko a jikinka. Na gani Mom, ni nawa meye a ciki? Shi da ya abin daban, sai ni ne zan sa wa kaina damuwar wani. Lokacin da ya ai inda za ka ce ya ji tsoron Allah kar ya aikata, to a lokacin sawa zai yi a kame masa mutum. Don haka ban da wani abin cewa sai dai na ce Allah shi kyauta ya tsare mana imaninmu ya shirye mu. Amin, shi yasa nake alfahari da kai, cewar Hajiya. Ai ga irin ta nan, sukan yi abin ne tare da mantawa da Allah yana kallon su, kuma ya yi musu talala ne ba su sani ba. Gashi Allah ya toni asirinsu, duniya ta ga duk abin da suke yi. Miƙewa na yi don tashi daga gurin da Amjad ya matse ni. Kan tebul na zauna don cin ɗan waken da Mom ta min. Duk sona da shi da wannan abin ya faru gaba ɗaya ji na ya fitar min a kai. Don ko Mom ta yi min bani ko kalla. Sai dai na sha kunun tsamiya don shi ne kawai a lokacin zai iya shiga cikina. Amma yanzu da yake Amjad ya gaya min komai normal, duk da bai min cikakken bayani ba, na gamsu da maganarsa. Don na ga zallan iya gaskiyar shi ya faɗa min a ƙwayar idonsa. Yaji na baɗa sosai sai da ɗan waken ya yi ja. Hannu na sa na gauraya tare da ɗaukar guda ɗaya na yi bismillah na sa a bakina ina mai lumshe ido. Har sai da na haɗiye sannan na buɗe don ɗaukar wani. Sharaf idonmu suka sarƙe da na juna. Kau da kai na yi na ɗauki wani na kai bakina. Ban ƙarasa kaiwa ba na ji hannun Amjad a nawa ya riƙe tamam. "Mom, please zo ki ga abin da Kubra take yi." Da sauri Mom da Hajiya suka ƙaraso gurin, tana duban mu don bata ga abin da ya ce ta zo ta gani ba. Ina abin da zan gani son? Gashi nan Mom a gabanta, ya nuna da baki. Buge hannun shi Mom ta yi, meye za ka riƙe mata hannu? Salon abincin ya fita daga ranta ne ko me? Mom, ba ki ganin me ta yi ne? Za ki ce haka salon ta ja ma kanta ulcer? Na gani, ita ma ba yin kanta ba ne, larura ne ya sa ta cin yajin, ke kuma daughter ki rage sawa don gudun matsala. Ya kamata a kira likita don a duba ta, ramar da ta yi ya yi yawa, sai mu ji inda abin da za a iya mata. In kuma ita irin nata larurar kenan shi kenan Mu dai mu tabbatar da lafiya suke, cewar Hajiya tare da barin gurin ta koma falo ta zauna. Sororo Amjad ya yi don shi sam bai gane inda maganar su ta nufa ba, amma bari ya zuba musu ido har likita ya zo don ji daga gare shi. Waya Rumana take ta buga ma layin Jamsi, gashi dai wayar tana ringing amma ba a ɗagawa. Ta kira ya fi sau 30, hakan na nuna mata cewa tabbas da gaske ne abin da ta gani. Layin Sanata Nazir ta kira, shi ma ba a ɗaga ba. Bata haƙura ba ta ci gaba da kiran layinsa ko zai ɗaga ɗin. A ɓangaren Sanata Nazir, in hankalin shi ya zama dubu to ya gama tashi gaba ɗaya. Ya rasa ta ina aka samu wannan hotunan da aka baza a kowane social media. Ga gidan TV da rediyo sai baza labarai ake. Ga masu kiran shi da suka addabe shi. Shi duk tsoronsa da tashin hankalinsa irin hukuncin da mai girma shugaban ƙasa zai yanke masa. Shin da gaske ne tana ɗauke da cutar HIV? Dan shi sam bai taɓa amfani da condom ba, dan bai taɓa kawo ma kansa wannan cutar ba. Ɗaya daga cikin wayoyin shi ne ta yi ƙara. Ya ɗauka, bai jira wanda ya bugo wayar ya yi magana ba, cikin zaƙuwa ya ce, "Kun samo min shegiyar?" "A'a yallaɓai, muna ta binciken yadda take ne. Yanzu na je na ba da lambar ta don a yi mana tracing ɗinta. Insha Allahu za a ganta, ka kwantar da hankalinka maigida." Wani uban tsaki ya ja tare da buga wayar a kan kujerar da yake. "Na rantse in na kama ki ba zan raga miki ba Jamsi. Ni za ki ja ma matsala, za ki san ni kika tozarta, bagidajiya kawai wacce bata waye ba. Ita Rumanan da yake wayayya ne, shekara nawa muna tare da ita babu wanda ya sani, hatta mahaifinta da ya kasance aminina ba mu bari ya fuskanci muna mu'amala da juna ba, sai ke." Tsaki ya ja tare da share gumin da yake tsatstsafo masa. Kallon wayar da Rumana take ta kira ya ja tsaki don ya rasa da me zai ji. Ga matan shi su ma sai bugo mishi waya suke yi, babu ma wacce ya ɗaga kiranta. Da ƙarar wayar ta dame shi ma janyo wayar yayi ya kashe gaba ɗaya, ya tashi yana zagaye ɗakin. Wani irin kuka Rumana take yi mai ban tausayi, tare da wani irin nadama ne yake shiganta. Wannan wane irin cin amana ne, ashe wanda ka yarda da shi zai iya munafuntar ka a bayan idonka har ma ya ha'ince ka? Shin haka dama duniya ta zama? Oh, duniya abin tsoro. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya.